أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar musulmi, barkanku da wannan lokaci. Ya Allah, duk inda musulmi yake a duk faɗin duniya, ya Allah ka kiyaye shi, ka kiyaye mai imaninsa. Ya Allah, wannan ƙasa tamu Allah ya zauna mana da ita lafiya. To ‘yan uwana musulmi, ga wani wato jalabi mun kawo muku. Jalabi ne kuma wa muhabbatun qadi'atun wa mujarrabatun. Jalabi ne wanda yake tare tafiya wato da muhibba. Wato an gane ko? Kuma mujarrabi ne, an jarraba shi. Wato jalabi ne ingantacce, wato ga wanda ƙofofin samunsa suka kulle ko kuma ba su ma kulle ba, yana so su ƙofofin samunsu wato su daɗu, ya ga duk abin da ya taɓa, wato duk abin da ya taɓa yan a ganin ci gaba, duk abin da ya taɓa ya ga ya samu abin da yake so, to ya zo ya yi wannan aiki. Wato sana'a kake yi, a duk ma me kake yi, in dai kana so wato ka ga jalabinka ya fashe, abubuwa suna ta samuwa, abubuwan da kake so, to ka zo ka yi wannan aikin. Kuma wato aiki ne wanda yake tafiya tare da muhibba, aiki ne ingantacce. Da aka ce jalabi wato ƙofofin samu wato suka ga sun buɗe, kana samun arziki, kowa yana son ka. Idan kasuwa kake kaga kana samun jama'a da ciniki mai albarka. Idan aikin kamfani kake kana samun matsayi. Idan kai ma'aikacin gwamnati ne kaga kowa yana son ka, kana samun matsayi, to ka zo ka yi wannan aiki. Cikin yardar Ubangiji Allah zai biya ma buƙata. Da ka yi yanke take ne zai fara aiki. Aiki ne mai ƙarfin gaske, aiki ne kuma ingantacce wanda aka jarraba shi sannan muka kawo muku shi. ‘Yan uwana musulmi maza mata, a dage a yi wannan aiki saboda aiki ne ba na wasa ba. Ga mai buƙatar yi sai ya samu ya yi. Ga aikin nan za mu gaya muku yadda ake aikin. Wato wannan aikin, wannan lasami da kuke gani na sama, yawwa, a jikin takarda ake rubuta shi. Takardar guda bakwai ake samu. An gane ko? Idan aka samu takarda guda bakwai aka rubuta, sai a ninke, wato a laya kenan. Yawwa, kowace takarda guda ɗaya sai a karanta wannan addu'a ga ta nan ta ƙasa wadda ake gani. Yawwa, addu'ar kowace guda ɗaya sai a karanta addu'ar nan. Yawwa, addu'ar ita kuma ƙafa bakwai ake karantawa, sai a tofa a jikin layar. Yawwa, addu'ar ƙafa bakwai ake rubutawa. Sai a binne a gurin da baya rabo da wuta, kamar murhu kenan. Murhun da aka san baya rabo da wuta. Yawwa, an gane ko? Murhun da aka san baya rabo da wuta, to a nan ake binnewa. Yawwa, bayan kwana bakwai sai a tono su. Idan aka tono su, sannan kowacce sai a karanta suratul buruji, wasa mai zatul buruj kenan. Yawwa, kowacce ɗaya sai a karanta suratul buruji ƙafa bakwai. Yawwa, idan aka karanta suratul buruji ƙafa bakwai, idan an gama sai a jefa ta a ruwa, ruwan da yake tafiya, kogi kenan, ba wanda yake tsayayye ba, wanda yake tafiya shi ake jefawa, ake jefa layar. To in dai ka yi wannan aikin, in Allah ya so ya yarda, cikin yardar Ubangiji za ka ga abin mamaki. Za ka yi mamaki. Za ka yi mamakin da ba ka taɓa yin mamaki ba, ta yadda za ka ga ƙofofin samun ka kawai suna buɗe maka.
Yawwa 'yan uwa, sai a dage a yi wannan aikin don samun biyan buƙata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.